Za a sa caji.
Sa caji.
Abba.
Kana ji? Akwai soket a wajen? Akwai soket a wajen? Ai, wannan, ga wannan. Sa wannan a cikin shi. Wannan bakin shi bari shiga cikin sabon abu.
An dawo lafiya. Allah saka da Allah ƙara rufa asiri. An dawo lafiya. Na gida ka ce ka dan abin nan. Sanda Allah mai mutum. Ni gida na nan
Wannan wancan yana ya kama. In dai ya kama ku bar shi.
Yawwa, eh, to ita nan tana yin, tana yin baya a hanyar da za ta wuce. Ai ba da za ta bi haka hanyar za ta wuce. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya mun gode ba.
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. والقائل: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: من بنى لله مسجدا وله صدقات بنى الله له بيتا في الجنة. Manyan shehanai, manyan malamai, musamman Sheikh Muhammad Ibrahim Isa, Sheikh Muhammad Yusuf, manyan malamai, limamin na Sunan Junction, sauran malamai mukaddamai, sauran magabata da yan uwa na ɗalibai, almajirai, muridai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu ci alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah kan ni'imomin Allah marasa iyaka. Hakika yadda Allah ya saba ya sabunta mana ni'ima, wato wannan babban masallacin juma'a kuma zawiya mai albarka, wanda mai girma gwamna ya gina wa yayanmu Sheikh Muhammad Balarabe Isa, wanda mun tashi mun gansu a gaban shi tun muna ƙanana. Ni yadda kuka gan shi haka haka na tashi na gan shi tun ina ƙarami, kuma tun ina ƙarami na gan shi a gidan shi. Kuma shi ma ya gaya mun, ya ce shi ya ɗauko shi tun yana ƙarami. To ni ma yanzu haka akwai da suke gaida da shekaru haka a yanzu. Akwai yaran da ke can baba ƙanana, har ƴaƴa har jikoki ina da su. Kuma tun ina ƙarami nake gaisa da girman sa, kuma ya gaya mana ya ce tun yana ƙarami shi ya ɗauko shi a garin su. Ka kaddara yadda rayuwa ta yi albarka, wanda alhamdulillahi sun zauna da shai ya musu rikon ‘ya'ya, su ma suna masa kallon uba, wanda in ka tashi ƙirga injazat na Maulana Sheikh Usman Bauchi, ya kamata ka ɗauko su kowanne ka ce wannan yana cikin injazat, wato achievements da shi ya samu a rayuwa, sai ka ce ga waɗanda ya rena suka zama manyan malamai tun shi na da rai. Ana alfahari da su a matsayin makoma a ilimi a ko'ina, kuma shi da ransa Allah ya daɗa masa da ya gama. Irin sanin da suka rage mana da su Sheikh Malam Yusuf, irin su Sheikh Malam Musa wasu, ina jin kamar shi bai samu zuwa ba ko. Da suna gan shi a gaban shi mun gaisa. Da dai sauran sahabban shi manya waɗanda alhamdulillah duk mai shekaru iri na ya tashi ya gansu a gidan shi. Mu mun ɗauka ma a nan su, mun ɗauka zuwa su. Da muka tashi muka gansu, wallahi mun ɗauka a nan su. Daga baya ne bayan mun girma mun yi wayo sannan muka san cewa mun tashi mun gansu suna koyar da malamai, malaman da waɗanda su suka zo suka koyar da mu daga baya. To ba abin da mu ce wa Allah sai godiya. Gaskiya wannan babban ni'ima ce sosai. Sannan kuma da aka gama ginin, tun kafin lokacin ya faɗa ya sa ranar buɗe, alhamdulillah. Kuma shi ya ba da ranar, kuma kowa ya ga jawabin sa jiya a midiya, shi Sheikh Balarabe Isa, kowa ya ga jawabin da ya da yan jaridu da tarihin da ya bayar cewa yadda ya suka yi karatu a hannun Maulana Shehu har suka yi girma a wurin su suka fara, kuma har suka zama malamai masu ba da karatu wanda ko'ina ana jin su, alhamdulillah. Ba abin da mu ce Allah sai godiya.
Idan aka ce ina talifofin da shi, ina littattafai da ya rubuta, sai a ɗauko su a jera. A ce wannan wani littafi ne da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi wallafa. In ka gama karantawa akwai wani. Sai a sake ɗauko wani shi babban shehu malami, Allah ya ji kan malamin Shehu Rabi. Allah ya tsara shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manyan malamai sai a ɗauko ce waɗannan su ne talifofin shi. Saboda in littafi da shi littattafai rubuta maimakon su a matsayin su ne littattafan da ya rubuta. Da sai wanda ya buɗe, haka ne, sai kuma mai jin larabci, haka ne, sai kuma wanda yake sha'awar karatu. Littattafai da yawa, wato waɗanda ya kamata su karanta littafi, masu karanta da wuya suke kai kashi 70 a cikin wanda ya kamata su karanta kashi. Ma'ana da wuya suke kai kashi 30 nake so in ce. Da wuya suke kai kashi 30 a cikin 100, 70 duka ba sa samun damar karanta. Amma malamai ba, ko ba ka son jin karatun za ka biyo ta kansu kafin ma social media tun a rediyon Bauchi za ka ji tafsiransu, za ka ji wa'azinsu, za ka ji program na fatawa. Ko kai baka tambaya ba, an tambaya maimakon ka, za ka ji, za ka koya. To kaga amfanin da su da littattafai ba su yi ba, to littattafai sai wanda ya rubuta, sai wanda ya karanta. To wannan ba abin da mu ce Allah wallahi sai godiya ga masallacin Juma'a, ga makarantar Alƙur'ani, yara ƙanana suna haddacewa. Daman 'ya'yan shi waɗanda suke 'ya'yanmu ne, ga su mahaddata a ciki da manyan malamai, musamman shi babban su, shi Barista Aminu. A matsayin jikoki suke a wurin shi saboda mahaifiyarsu ya take wajen Maulana Shehu, yar ƙanwar Maulana Shehu ne. Ma'ana bayan Shehu ya rene su, sun yi karatu su, sai ni ‘ya'yansu ya aura musu, saboda zumuntar ta tabbata sun zama ‘ya'yan Shehu ne kuma jikokin Shehu su da duka matansa duka Shehu ne ya aura musu, alhamdulillah. Kuma wannan albarka, Allah ya sa muna alfahari da su a matsayin yayin Allah shi karɓi cewa Shehu al'umma radiyallahu ta'ala yana tuna mun da hadisi sallallahu alaihi wasallam, mujallada wa ma ta'arafa fiha ikhtalafa wa ma tanakara ikhtalafa. Su a su ya su din ma kowa daga wani gari daban, amma aka samu kowa ta addini mai ƙarfi. Da karantawa na sha faɗa cewa Maulana Shehu mizarsa da sauran malamai shi ne za ka samu shi wai ba zai sa maka littafi, ya wai sa maka littafi, ana ji, ya fassara maka. A'a, maimakon haka radiyallahu anhu, wato ana ji, maimakon ya sa maka littafi ya karanta maka, za ka zo ne bayan ka zo kana karatu sai ka ce, akwai wani tun ina yaro haka na gashi na yi. Sai ka zo mana hadisi a cikin ta, wannan hadisi tun ina yaro. Yanzu misali hadisin mu'akhati duk mun karanta shi, duk wanda ya karanta sira, in dai da zurfi ya karanta sirar, ya san cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a Madina bayan ya iso, shine mu'akhati bainal muhajirin wal ansar. Wannan yan uwantakan da Annabi, Imam Bukhari, ana ji, ya kawo hadisin Sayyidina Abdurrahman dan Auf, Allah shi kara masa yarda. Ya kawo shi a Kitabul Buyu. Abdurrahman dan Auf kuma ya sake kawo hadisin Abu Hurairah har yanzu, shi ma a Kitabul Buyu, cewa Abdurrahman ya ce da aka tashi aka yi mu'akhatin nan, aka yi yan uwantaka tsakanin muhajirai da ansar. Ni dan uwana, ana ji, dan uwana shine Sa'd ibn Rabi'. Sa'd ibn Rabi' ya kira ni ya ce, dan uwana, Annabi ya bani kai a matsayin dan uwa, zo mu je in gwada ma abubuwan da na mamaki. Da farko bari in ga maka, duk garin nan Madina, ba alfahari ba, wallahi ba wanda ya kai ni gonaki na rumman da na dabino, babu shi. Kuma ina da gidaje, ina da filaye da kadarori da sauransu, ina da mata guda biyu. Ya kewaya da shi, to gashi na kasa su gida biyu, ka zaɓi rabi ka bar mun rabi, kai ma za ka zaɓa. Sannan ga mata na guda biyu, duk wacce ta ma ka zaɓa zan sake ta gida ka aure.
Jama'a, kowa ga gashi da mata ba za ku sayi ba. Wai kuma sannan ka ba wani dama ya sake zaɓe kansa. Ana ji kowa ka gashi da matarsa sai da ya tantance ya zaɓe su don su za su zama uwayen 'ya'yan shi. Sannan ka ba wani dama ka ce wai ba a zaɓen da kai shi zai ƙara zaɓe kan zaɓe. Tarihin ɗan adam ba kan mace ake ba, kan kuɗi ba ne, ba kan mulki ba ne, kan mace ne ƙabil ya kashe Habil. Amma Annabi Muhammadu sai da ya buɗe makarantar da kafin a yi graduating kan ɗaliban makarantar su gama. Jama'a, matsalar da ta kawo kisan farko a musulunci sai da Annabi ya magance ta, wai a lokacin ma ba su gama makaranta ba, ɗalibai ne. Da Allah ku duba mu wannan ba. Ba a samu wata makaranta ko a sama ake karatu da wani ɗalibi ya gama zuciyarsa ta kyau nan kuma wai ba su ma gama ba. Jama'a, ku duba mu abin nan, shekara wata shekara aka yi mu'akati ne, shekarar farko ta hijira. Lokacin Annabi na da shekara kusan 10 a rayu, dan shekara ta 11 rasu. Sai da aka yi Rabiul Awwal 11 sannan Allah ya karɓe shi alaihi salatu wassalam. Amma ka duba mu ɗaliban nan na ilimi sai da suka canja tarihin ɗan adam gaba ɗaya. Ya za a yi a ce mace ta fara jawo kisan kai a musulmi a tarihin ɗan adam gaba ɗaya? Ƙabila ce bai yadda ba, dan me za a zaɓi kyakkyawar abu Habibu? Amma makarantar manzon Allah yau ɗaliban haka ba su wuce shekara 10 ba, sha buɗe makarantar bai wuce shekara 14 ba. Shi kuma ɗalibin nan mai cewa ya ba da matarsa dudu bai fi shekara 2 a ɗalibin makaranta ba. Jama'a, ku duba, domin Sa'adu Rabi ka kaddara ya musulunta cikin na farko farko Lansaru, ka san yaushe Lansaru suka fara musulunta? Shekara ta 11, mutum shida suka zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta 12 suka zama nawa? 12. Ka kaddara yana cikin duka babu na ƙin cikin 12. Ma'ana a lokacin da shekara 3 a makarantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shekara 3 a makarantar, ba takarda aka bashi da fensu aka ce rubuta jarabawa, a aikace sai gashi zuciya ta yi lafiya. Ba ma Annabi ce ba shi matan ka ya zaba. Kuma ina jin dukkan mai kishi kan ka sami mai kishi matarsa irin Balarabe za ka sha wahala. Wanda suka je Makka suka je umra duk sun gani yadda Balarabe ana dawafi yake kankare matarsa, kana zuwa kusa sai ya kai ma da mushi ya ce maka haram haram tun baka taɓa shi ba. To irin waɗannan waɗanda ba su yi boko ba, ainihin masu kishin gasken su ne Annabi ya karantar. Sai ga ɗalibi ɗaya ce, don Allah sa'a Abdurrahman, ga mata na nan wacce ta ma a ciki kaza. Abdurrahman ce, barakallahu laka fi mali wa fi ahli, dulluni ala suq. Allah ya ba albarka, wallahi ba raina wannan karamci na jini shi, ga gida, ga gonaki, ga iyali, wallahi na gode, amma ban raina ba. Amma ni abu ɗaya zaka mun ka nuna mun kasuwa. Dama tun a maka dan kasuwa da kankace mene dukiya ta yaukaka har ya yi aure. Ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da turare ya sa yana turare, ya ce, Abdurrahman, ka yi aure ne? Ya ce, na'am ya Rasulullah. Ma za sukta da me ka bata na sadaki? Ka san da kalmar saƙa ya suku ake magana sadaki. Kar ka manta da waƙar Farazdaq lokacin da Abdurrahman bin Muljam al-Muradi, Allah ya lalace shi, kai sai na ne ai ka san matar sadaki, sadakin ta ne wai kan sai na ita ana ce mata a ina Farazdaq da waƙa yake, falam ara maharan saqa zu samahati kamari qidamin min fasihin wa ajali salasatu alafin wa abdi wa qainatin, salasatu alafin wa abdin wa qainatin wa qatlu aliyin bil husam al muhannad fala mara agla min aliyin wa ingala wala darba illa duna darbin min jami. To Annabi ya ce, me ka bata na sadaki? Sai ce, ya Rasulullahi, na ba da qadra nawatin min zahabi, gwargwadon nauyin ƙwallon dabino na gwal. Ya ce, Allah ya ba albarka. Ce a wani marau bishar ka je kai wani mako da ɗan akuya. Ya sunanta mana walima. Jama'a, wannan karatu ina biya mana bayan ga masallaci an gina mana, inna ma ya'muru masajidan lahi. Shi yasa na biyo da ayar hijira, allazina amanu wa hajaru wa jahadu suke. Shi.
Yasa yadda muhajirin Madina bai son koma Makka, su ma cikin su ba mai son koma inda ya fito. Saboda hijirar nan sun yi ne suna so su dawama a darul hijira ne nan har abada, ba mai son koma gare su. Saboda me? Saboda ya kaura ya dawo shi, ya bar iyaye, ya bar dangi, ya bar kowa. Kowannen su kuma yana cikin zaman sa yana son dangi, amma haka ya haƙura. Sai ga wannan mu'akati da Maulana shi ya kafa tsakanin almajiransa da 'ya'yansa da kowa da kowa, sai ya zama ba karantawa shi ya yi a maulidi ba, aikatawa ya aikace. Ana gane wannan? Ka san ba abin da muhajiri ya tsana kamar ya koma Maka. Sa'ad ibn Abi Waqqas ibn Malik kenan. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Hajjatul Wada. Sa'ad ya ce na yi rashin lafiya kamar zan mutu ba. Manzo Allah ya zo gaishe ni. Da ya zo duba ni, sai na ji Rasulullahi zan rasu. Kuma gashi ban da 'ya'ya maza, na tara dukiya, 'ya'yana mata ne, mata ba sa buƙatar dukiya, da haka na ba da dukiya na sadaka zuwa ga Allah da manzansa. Mai annabi ya ce masa? Ya ce a yayi yawa. Ya ce annis, ya ce rabi ma yayi yawa. Ya ce as-sulus, ma ya ce na'am as-sulus was-sulusu kabirun innaka anta za warasataka agniya khairun min an tatruka fuqara yatakaffafuna an-nas. Yace la'allaka tukhallaf. Yace aw khallaf ina fayantafi bika unasun wa yudarru bika akharun. Ya ci gaba alayhi salatu sai yana bashi karatu, yana ce masa innaka lan tunfiq nafaqatan tabtagi biha wajha Allah hatta luqma allati taj'alu fi imra'atika illa ujirta alayha. Yace masa Allah yana ce Allahumma mdi li ashabi hijratu wala taruddu ala qadi lakin al-ba'is sa'dun khawla. Jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi da ya nuna mu'jiza sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kwana na ya kare, ga alama ba zan tashi ba, dukiyar nan na bar masu. Yace annabi ya ce yayi yawa, ya ce rabi, ya ce rabi ma yayi yawa, ya ce to sulusi, ya ce to sulusi, sulusin ma yayi yawa, amma dai ka bar magadanka a wadace. Jama'a, shugaban zahiran duniya da lahira ba ke ba wanda ya fi kowa zuwa a duniya ko a lahira, in ka ga zahiri na tafi makarantarsa, ka ji karatun nan. Ka bar ƴaƴanka a wadace magadanka ya fi ka bar su matalauta suna bin jama'a suna bara ya takaffafu nan nasu. Kaga dai ƙarshen zuciya ƙare da kyauta. Wa yuti ala Allah ya khafu nawaiba wa za Ahmadu da an kama wa hatiman kaza harama min da hazul mawaiba da zaka tara ni ga akabtu bi babi fa bi da yanalu alamuna bi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi na ce masa ka bar magadanka a wadace, ya fi ka bar su a talauci suna bin jama'a suna maula suna bara. Sai ce kana maganar zakar su za bai yi ba duk a tafi Amurka ba. Yace zai zo sai da wani ce ƙwarai kuwa mutane da yawa su amfana da kuma su masu cutu. Shi kuma ka'idan manzon Allah a tarihi bai taɓa cewa ta yiwu ba ta yiwu ba. In da ke la'alla kaza, to ka'ida rubuta ka ake tayi an gama. Kai ka taɓa wanda Allah ya so ya annabi Muhammad ba addu'a yi ba, ta yiwu ya ce Allah ce to an gama an bari. Bayan wannan hirar Sa'ad sai da shekara 40. Shi kuma manzon Allah da Sa'ad ke bar masa barin wasiya, ya bar dukiyarsa ba Allah da annabi. A lokacin bayan wannan hirar, abin da ya a duniya bai wuce shi bai kai watanni ba, kwana 82 in daga lokacin ranar Arfa ne, saboda 12 ga watan Rabiul Awwal ya bar duniya. Amma Sa'adun da yake kwance shekara 40 ya kara da duniya, saboda sai da ya shekara 50 da wani abu bayan Muawiya ya hau, Imam Hassan ya rasu. Ana ji yan uwa. So sai ya zama annabi a hadisin na tausaya Sa'adu bin Khawla ya rasu a Makka, gidan da ya hijira ya bari saboda Allah, ya haƙura da dangi da iyalai, allazina ukhruju min diyarihim bi ghairi haqqin illa yaqulu rabbuna Allah. To ajali ya same shi a Makka, bai ji daɗi ba, annabi ke jajanta masa.
Shi kuma abin da Sa'adu ke tsoro shi ma ya rasu a Makka, garin da ya hijira saboda Allah, saboda garin ya yafi. Ai in ka gama, ai in ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci Makka da yaki, da aka yi magana masauki ne ya ce, sai ya ce to a ya ba mana wasu gidaje ne, ai gidajen nan wai ma'ana tun da annabi ya hijira ya koma Makka, ka cika Madina ka cika Madina, wai dawowa gidajen kamar wato an fasa hijiran ne ko an da a'a an ya gidajen da Allah ke taya mun su barwa sun bari saboda Allah ko su dawo, kamar an yafe komai sallallahu alaihi wasallam. Da ka sai dai masauki, ba maganin gida ake ba. Jama'a ka duba girma da daraja da hijira. To wayannan bayan Allah muhajirai ne suka yi hijira, suka zo neman ilimi, suka yi karatu, suka zama manyan shehadai. Sai ya zama wancan sura ta muhajiran farko sun saboda mana ita aikace ta sadaukarwa da ƴan uwantaka. Kowa san ƴan uwa da garin da aka haife ka da kewa, inda aka haife ka da wannan da sauransu. Amma kowanne da ya tare sai ya zama kuma Allah ya karɓi hijiran, saboda dama ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi
Yajid fil ardi muragaman kaseeran
wasa'a. Da Allah ba mu ga sa'a nan ba, mun gani Allah ya cika alƙawarin sa. Wa may yuhajir muhajir ila Allah faqad waqa ajra Allah wa kana Allahu ghafurur rahim. Da haka ba abin da mu ce Allah sai mun gode. Kuma alhamdulillah munasabar ta dace da lokacin Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yawanci nakan ga ƴan uwana ɗaliban ilimi, idan muna karanta hadisan ma'aiki, mu riƙa musu karatun shauki, karatun maulidi, ba ma wai karatun kawai neman ilimi ba, karatun tarihin wanda ka fi so ka riƙa sawwarawa irin gafa lokacin ga ka ga annabi ba. Wannan wato hamalatul hadis tun daga sahabbai haka suka koya mana. Hadisin nan na shayarwa na ruwan sama da aka yi na Madina, Anas ne yake cewa hadisi ka anni ara bayada yadi rasulillah, wallahi kamar yanzu ina ganin farin hannun annabi da ya daga sama. Hadisi ya lokacin da bakauye ya zo yana kuka yana cewa wa laysa lana illa ilayka firaruna wa laysa firarun nasi illa ila rusul. Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, waye ne tuna mun da waƙa Abu Talib? Da Abu Talib na dare da waƙa kana ta bar sha'awa da ta birge shi da ya ji daɗi. Waye tuna mu Ali ya tashi ya rera waƙa. To kaga wajen sawwarawa cewa kamar yanzu yana ganin hannun manzon saboda kusato da annabi a kusa a jika. Kar a riƙa yi wa hadisi karatun daskarewa kamar wani karatu ne kawai haruffa da ma'ana ba. Ina a riƙa istihdarin azama ta manzon a zuci da jin girmansa da jin zama. Ba na mantawa babban malamin da na je she ya tura ni wurinsa na yi riwayan hadisi shine a Sheikh Sharif Ibrahim Sani Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Hatta wajen biyawan da zama, yadda zaka zauna a gaban shehin hadisi, da yadda zaka riƙe littafi, da yadda zaka ji yana sardi na hadisi. Ma'ana tun da dama ɗalibin hadisi zai fara da mai isnadin zai fara da shi hadisin ce hadisin awwaliya, da shi zaka fara daga shehin ka na hadisi har ma'aiki da isnadi. Ba ka karɓar sai ka je ka ɗauro alwala, shi ma za mu baka hadisi da alwala sannan a shiga karatun hadisi. To kaga wajen dokokinsa da halartar manzon Allah a kusa da jin ke za ka janci hadisi yana musalsal bil mushabaka ko musalsal bi kaza ko duk dai idan annabi ya kama hannun wani ya faɗa, misali hadisin Bukhari na kitabu Badr Wahid da ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'ani min at-tanzim shiddatan wa kana yuharriku shafatayhi. Ana ganewa sai Ibn Abbas ya ce wa ana uharrikuhuma kama kana yuharrikuhuma Rasulullah. Annabi in wahayi na sauka yakan na dage da ya ƙoƙari ya ta maimaita abin da aka faɗi don yi wai ya riƙe kar ya manta. Sai ya ce yadda kaga ina motsa baki na inji dan Abbas, haka ma yake ke motsa. Rabin ya ce wani tabi'u tabi'u ni ma ina motsa ma yadda dan Abbas ya motsa. Kaga al-musalsal ne bi tarihi shafatai. Saboda dole ka riƙa halartar girma annabi a zuci sallallahu alaihi wasallam. Sannan Sannan sai ce a hadisi yake cewa fa nazara qawluhu ta'ala la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana qur'ana wa qira'atahu fa idza qara'nahu, kaji fasarar qur'anahu nan qira'atahu ko fa idza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana ay tafsirahu. Allah ya karɓi aikin duka. Ya Rasulullahi, ka daina motsa bakinka lokacin da ake biya maka wahayi. Tattara Qur'ani a kirjinka, Allah ce na ɗauka na wani. Kai hatta biya shi na karɓa, ni zan biya. Kai dai in mun biya ma ka bi karatun yadda muka biya. Fa iza qara'na fattabi Qur'an. Kaga an kauda Jibrilu a tsakani. Summa inna alaina bayana. Kai hatta bayanin Qur'ani tafsirin sa mun zan. Jama'a, wannan makaranta ta Maulana Sheikh Usman Bauchi wallahi kullum tana tuna mana da zamantakewa na manzon Allah da sahabbai da yan uwantaka da aka gina da karatu na aikace ya fi wai na ko na zube ko na baki. Wata rana da aka yi zikirin jima'a irin wannan, yan uwa suka ce ana nema mu ɗaliban ilimi mu tashi mu bayani a gaban Maulana Shehi. Da aka zo kaina, abinda na faɗa kenan, nake cewa akwai abubuwa da yawa da ni tun ina ƙarami na ga Maulana Shehi yana yi. Wallahi ban san hadisi ba tunda ban gama karatu ba, Qur'ani yake ba mana shi lokaci. Sai ran da karatu na hadisi ya so wani sai ce au, ai wannan tun ina ƙarami na ga shi ina yi, kuma bai taɓa gaya mun cewa wai in ji annabi ba. Kawai ran da karatu ka zo aikata, kafin kai wa'azin ma ka aikata tukuna. Misali, in an gama sabuwar riga, ko akwai riga a jikinsa a lokacin, sai ya warware ta, sai ya daura ta. In a kyalba ce ko ba ya daura ta kan da jikinsa. Lokacin wanda ya kawo rigar yana zaune a wani. Sai na ce ban tashi ganin wannan ba sai karatu da ina karatu. Karatu na hadisi ya iso kitabul buyut cikin Sahih Bukhari. Babu ma ja'a fi zikrin nasaj. Babin da Bukhari ya daura yana ambaton wato abin da aka rawaito dangane da masaki. Nan kamar hadisi na masaki ya mace ce, amma dai fi zikrin nasaj haka ya saka. Sai ya kawo hadisi wata baiwar Allah da ta saka kwarjalle yan uwa ta kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiyan kwarjallen. Annabi na zaune cikin sahabbai. Ya Rasulullahi, wannan da hannu na saka, da Allah ka kaddara Allah ya ma albarka ka saka abu da hannu kana so annabi ya saka a jikinsa mai albarka. Wannan akwai abin da ya kashi dai, akwai kasan ma da ya kashi dai. Ya zo lai so nake in ga kasa, so nake wannan hadiya na kawo kasa. Annabi ya ce masha Allah, ya karɓa. Wa kana yu'azzim al-hiba, haka yake yana girmama kyauta ko min kanka. Yu'azzimu ni'ima, duk yadda aka kyauta masa aka masa ni'ima yake girmama ta alaihi salatu wasallam. Ya shiga gida sallallahu alaihi wasallam, yana shiga sai sa kwarjallan sun ce yana da zane ado. Da ya fito duk wurin ba sai aka fara kai ai to dama shi manzon Allah kowa ya sa riga aka ce rigar nan dama kyau sai manzon Allah. Shi yake wa kayan kyau ba kayan ke mar kyau ba. Kaya ba su isa ba, annabi ke musu kyau. Dan duk wanda ya sa sai sun yi kyau. Kai wannan abu ya yi kyau ya Rasulullahi. Wani kuma ya daga hannu ci sabo ya Rasulullahi, ni ko yana so, ni ko so nake ka bani kyautar kwarjan nan. Sai ki ce ba ya yi murmushin nan da ya saba aka zauna. Da aka ɗan jima sai ya tashi sai ya shiga. Yana shiga sahabbai suka haushi da fara. Kai malam wallahi baka kyauta ba, ka riga ka san halinsa, ba a taɓa tambayarsa ba. Idan dai ana ji wannan yana yabon jikansa yana cewa wai ma ƙala la qattu illa fi tashahhudi. Wai ba ta ya ce la ba sai in ya zo ya ce eh ya zo ce la ilaha illallah. Fa laula tashahhudu kana lamu mim a kana lamu na'am, da lafin sai ta zama na'am, ba dan wai ba ka ce na'am ilaha illallah ba, sai ka ce la. Ana ji to ka san halinsa ka ce ba ka kyauta daga wai sabon bai sai ayya kuma uzuri. Wallahi ba wai na karɓa don abin duniya ba ne, a ina so ne abin da kafa ne da shi, saboda ganin annabi ya sa a jikinsa. Yana shiga ciki kuma sai ya ciro sai aka naɗe Aka fita da shi, aka miƙa wannan bawa. Rawin hadisin ya ce ni kuma na tsawon kwana, wallahi na ga wannan sahabin ya cika da ni aka bar janaza, wannan kwarjallan da shi aka bar kabari. Fa kana kafan. To kaga wannan ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya da wannan wuri mai albarka. Shi kuma mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa gaba ɗaya. Kuma wannan makaranta da wannan masallaci, Allah wato dama makaranta wajen renon ɗalibai, masallaci wajen karɓansu su aikata abin da suka koya. Kuma shi malam Allah ya masa sa'a ya samu ‘ya'yan, yana da wahala ka samu mutum ‘ya'yansa suna mar biyayya kuma ka nemi tsawatarwa ko ɗaga murya a wurinsa ka rasa. Ni dai ban taɓa jin tsawon Sheikh Balarabe Isa ba, ko na ci maka tun ina ƙarami na sani. Amma yaran wani lokaci ma in ana tafiya da zaka je ka ɗan jefa yaro kalmar soyayya, amma kuma wajen biyayya da kunya da bin na gaba da sanin ya kamata, to ko da da dori na yake yawo kullum kan yaran ba su samu wannan biyayya ba. Amma baka taɓa gani ya ɗaga, ni dai ban taɓa gani ba. Amma sai sanama da magana taɓa su da kila an taɓa, amma za ka yi mamaki Allah ya tara mutum yaran shi su nutsu suna masa biyayya wajen karatu, sun yi abin da ya ce su yi wajen tsayawa makaranta, tsayawa abin da ya kamata, kullum yana tare da su, ba sa nisa da shi, baya nisa da su. Yana da wahalar samun wannan, ba ƙaramin baiwa ba ne. Ina da tunawa da gode wa Allah kan wannan ni'imar da Allah ya masa. Na san yana godiya ko yaushe, amma wannan gaskiya waɗanda suka tattaka yaran nasu ma musamman yara sun yi biyayya a gaba. Shi kuma Allah ya masa wannan, kuma Allah yakan duba yadda mutum yake da shi a zuci ya saka masa da wannan, ya masa abin da yake so a jikin ya sau shi ma ya bi nasa iyaye, ya bi nasa shi a da malam. Ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Jama'a, irin wannan munasaba in mun zauna dole mu faɗi annabi kamar yadda muka faɗa sallallahu alaihi wasallam. Dole mu faɗi waɗansu shama'il ko khasa'is kamar yadda muka faɗa sallallahu alaihi wasallam. Dole mu faɗi abin da ya sauka da irin wannan. Cikin yan uwa ko wanda ya nemi da Allah ya mun zauna mu maimaita wani majalisi da muka yi kwanan baya a nan wajen karɓar gaisuwa na ɗan uwanmu da ya cika. Nake cewa an masa kyakkyawan shaida, ko bashi bai rasu ya bari ba, kuma ɗan kasuwa. An taɓa ɗan kasuwan da ba a bi bashi, amma bai bar bashi ba koya, sai dai shi ke bin bashi. Na ce musu wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. A farkon musulunci bayan an dawo Madina, da an kawo gawa an shimfiɗa, farkon abin da manzo Allah ke faɗa sallallahu alaihi wasallam, akwai bashi akan gawa nan ko ba? In an tafi da mutum sallallahu sallu ala sahibi, wallahi haka ke cewa ku daga shi ku ji masa. Sai in an samu wani wanda yake da hali a wajen ya sallah, ni zan biya bashi, sai ce to ku ajiye shi masa. Jama'a, wannan muhimmancin karatu a wurin ku shine yana da munasaba da halin da yanzu muke ciki a Najeriya. Muna cikin hali na kunci, na wahala, na kuka, cewa ana fama da talauci, ana fama da wahala, kunci, ana cewa Allah ya da shugabanni azzalumai, a cewa suna wahal da jama'a, ba su da tausayi. To kan mu faɗi haka, ya kamata mu duba mu ga shin tabbas shugabanni ba mu iya wanke su, dole su gyara, za mu yi su da addu'a kuma su gyara da sauransu. Ba wai tabbas suna da laifi, talakawa ma kuma na da laifi. Amma inda maganar take shine, na faɗa a wurin nake cewa akwai ibadar da mun yi wa Allah, wallahi wahalar nan za ta ƙare cikin ƙanƙanin lokaci. Nake ko wata ba za a yi ba, wallahi da za mu yi wani azumi da Allah zai yi. Suka ce wani irin azumi ne? Nace ba na Rajab ba, azumin tsofaffi ba, na Ramadana na farilla ba, a'a, azumi ga barin cin haram. Da za mu gwada wannan azumin na kwana ko ba mu roƙi Allah, azumin kada ya isa, wallahi zai yi. Kuma yana da hujja na shari'a, ta yi a jawo ba, wallahi ina da hujja. Da za mu yi wannan, wallahi ba za mu yi ta magiya wa Allah har yanzu kaga abubuwa ba su warware ba, za su warware.
In da mu yi azumi kai ko kashi 75 muka yi azumi, 25 muka ce su ba su iya cin daina cin haramun ba, to sai matsalar mu ta warware da kashi 75. Idan a kashi 50 muka yi azumi, wallahi za a zabta matsalar mu da kashi 50. Idan a kashi 80, to matsalar mu saura 20. 20 kuma ai ba matsala ba ne, a rayuwa matsala. Ana gane wannan? Haka 90. Wannan haka ne. Shi ne misali dukkan masu sana'o'i ko masu almajiranci ko masu komai, kowa ya rantse ba zai ƙara cin haramun. Mu wata ɗaya, mu wata biyu, mu wata shida. Wallahi babu zanga-zanga mai amfani da za mu yi kamar wannan zanga-zanga. Ga zanga-zangar da ba ta tada hankalin ƙasa, ga zanga-zanga mai ci, ga wanda ba za a yi kone-kone ba, ba za a kashe ɗan kowa ba, kuma ita ce in mun yi, wallahi Allah zai yi. Kuma ko kwana nawa muna yi, gwamnati ba ce ta matsu da zanga-zanga ba, mun takura kuma hana komai ci. Wallahi mu gwada ta mu. Muna yin azumi, shugabannin zaɓi biyu zai rage musu, ko dai su gyara su zama irin mutum da mun daina cin haram, ko kuma Allah ya kawo mana wanda ba su ci. Ba zai taɓa yi ba. Automatically dole za ka ga sun gyara. Ana gane wannan? Dalili kuwa shi ne, nake ga ‘yan uwa, nake cewa addinin da bai yafe wa wanda ya mutu da bashi, bashi fa halal, bashi fa Alƙur'ani ya shar'anta, har ya faɗi dokokinsa. Ayar ta fi tsawo Alƙur'ani ayar bashi. Amma mutum ya mutu da bashi, a ce ga annabi da rai ko sallah ba zai samu annabi da sallah. Sai ƙarshen rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da aka samu buɗi, sai aka canza dokar. Sai ya ce ne, man mata wa taraka malan fali ahli wa li warathati, wa man mata wa taraka daynan fa ilayya wa alayya. Duk wanda ya rasu ya bar dukiya a ji a raba magadansa, amma wanda ya bar bashi a zo wurina ni zan biya. Ma'ana gwamnatin state ta ɗauke da bashin kowa daga yau. Lokacin ba ya kuɗin da za a raba inda zamanin Abubakar da Umaru ba, amma da ƙarancin da za a yi wa kowane musulmi za a biya mar bashi mutu da bashi. Ana jin wannan? To sai ya zama, amma a haka ɗin, in ka dubi kissan nan da na sahabban nan guda biyu, su ma mu'akatin aka musu. As-Sa'ib ibn Jassama muhajiri, Malik ibn Auf Balansari, annabi ya musu mu'akati, irin mu'akatin can da aka yi. Sai suka yi wata addu'a, suka ce, mu roƙi Allah da Allah duk wanda ya riga mutuwa da yan mu, Allah ya nuna mar inda ya kai dan uwansa. Shikenan, Allah kuma ya karɓa. Sai da ɗaya ya rasu, sai ɗayan ya daina zuwa gidansa har wata 6. Bayan wata 6 sai ya gan shi a bacci. Habawa ne, habawa ne. Wannan shine yan uwantaka. Wannan shine mutuntaka. Yanzu tun da na zo baka je gidana ba, sai ce, ya kai ka san ban je gidanka ba? Sai ce, ai mu nan da ka ga mu inda muke a kabari, duk mako sau biyu ake ba mu abinci. Da ranar Litinin da ranar Alhamis za a ba mu na duk abin da ya faru. Bari ma in ƙara ma, mako mai zuwa akwai ‘yata za ta rasu, ‘yata wanci za ta zo nan inda muke. An riga an ba mu sunayen masu zuwa. Da haka da Allah in ka je ka tashi daga bacci, ka je ka shafa mun kaya. Amma ga saƙon da ya fi wannan muhimmanci. In ka je gida, ya ce tukuna ma ya kuka yi da Allah? Ya ce, to alhamdulillah, amma na sha wahala. Ya ce, ya aka yi? Sai ya ce, wallahi na sha gashi da wuta saboda bashin wani Bayahude. Ba wa musulmi, Bayahude. Har lokacin Bayahude nan bai imani da manzo Allah. Amma na gasa sahabi dan ya ci bashin arni. Kuma ba sata. Ya ce kuɗin suna nan na sa su cikin wani ƙaho na rataye su a ɗaki na, da Allah in ka je ka ɗauko ƙahon. Kar ka gaya mata na kuɗi a ciki. Ka ce kawai su ba ƙahon za ka yi amfani. Ka je gida ka zaro kuɗin, ka je ka biya shi. Ka tambaye shi, in ya tabbatar sai ka ba shi. Sai ce to shi kenan. Da ya tashi da safe ko sai ya je gida, suka yi murna, wane Rabon da mu ganka tun dan uwanka na da rai. Sai ce wallahi rayuwa ne kaza da kaza. Sai daga kai sai ga kawon da ya kuɗin ba a bacci. Sai ce ina wance? Aka ce ta fita tana wasa, amma dai ba ta jin daɗin jikinta. Ka ji ko har jikin ya fara amsa. Sai ce wannan kawon fa na ɗan uwanka ne, da Allah in ba matsala ina da buƙatar. Suka ce a za mu raba ka da kayan ɗan uwanka. Sai ya ɗauka ya tafi. Da ya je gida zaro wata ƴar wani kulli haka da kuɗi a ciki, ya irga ya ga sunan lani na gwal dinari. Da ya je samu bai hudan ya ce akwai bashi tsakaninka da wani? Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ce amma kuma ai ya rasu. Wai shi bai hudan ba ta kuɗin baki ba, ai ya rasu, amma tun da bai buɗe baki ce ya yabe ba, kaga ana ta gasa wancan a gaba. To shine ya ce ai ya rasu. Ya ce to shikenan. Sai ya ce su ne waɗannan? Sai ya ce wallahi su ne. Kaga wannan ɗaurin ma ni na ɗaure su, wannan jakar ni na ɗaure ta da su. Kaga ko taɓa kuɗin bai ba ajali ya rasa, kuma ba da ya ga wani abinci ba ka zai ta gasu a gaba ai ta babbaka. To jama'a, addinin da ke kwato azzalimi haƙƙinsa, ka taɓa ganin addinin da ko Fir'auna ka ci zali sai an kwato mana haƙƙinsa kan shi ma hukunta shi? Shine ka ga nuna mana wannan ba fa matsa man famfo a gidan mai ba ne. Za ga misali in kana gida da masu matsa kan famfo za su ce ai albarkacin wannan matsa kan famfo albashi na dubu bai fi dubu kaza bai fi ɗan kuɗi kaɗan, albarkacin wannan har na gina gidaje guda biyu, duk kayan wuta yi, wallahi na wuta ne wallahi. Wai ɗan cuwacuwan kan famfo da shi gina gidaje, wallahi gidajen wuta ne. Wannan ko da ɗaci dole mu gaya muku, za ku dan za ku kalubalanci mu a lahira ku ce wallahi ku taɓa gaya mu. Iya haƙuri ko ba daɗi haka yake. Dalili ko hadisi a Sahih Muslim, Kitabul Iman. Imam Muslim ya kawo hadisin yaƙin Khaibar. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun je Khaibar yaƙi. Da nace kayan wuta, ga inda ya zama kayan wuta. Sun je Khaibar yaƙi. Da suka je, rabin hadisin sahabi ya ce wallahi yaƙin Khaibar ba mu samu zinariya ba mu samu azurfa ba mu samu zahaba ko wala waraka. Me muka samu? Yace kayayyaki irin su mayafi, rauna, takalma, riguna, haka ne. Yace mun zo Wadil Qura, mun yada zango dan a ɗan huta ka ƙarasa Madina. Akwai wani bawa, bawan manzon Allah, sunansa ma Abdu Rasulillah. Wallahi ya ce rawi ta haka muke kiransa Abdu Rasulillah. Shi aikinsa in an samu shi zai karkaɗe shimfiɗa ya gyara ya waye waye duk kayan ne. Bawan Allah nan yana zaune, yana tsaye, yana aikin da ya saba. Kawai sai ga wata kibiya a harbo, ba san ma ya rubuta, tana zuwa ta huɗu cikinsa. Sahabbai suka ɗaura hannu, hani Allah ka shahada, kai muna maka murna, ka yi sa'a ka samu shahada. Sai kuma annabi na shiru. Da suka gama sai ya dube shi ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi inna shamilata allati akhadhaha yawm Khaybar, inna shamilata allati akhadhaha yawm Khaybar lam tusib al maqasim la tashta'ilu alayhi nar yawm al-qiyamah. Wallahi mayafin da ya koye sun ne a yaƙin Khaybara bai bari an raba ganima ta zama rabonsa ba, sai ta kama da shi da wuta a lahira. Da za a raba mata ya samu fiye da mayafi. Wannan gulul ne fa, ba sata ba. Wa ma kan nabi an yugal ko an yagul wa man yagul yati ma kan yawmal qiyamah. Tunda yana da haƙƙi a ciki, ba a yanke hannun barawa da ya ci gulul, saboda yana da haƙƙi. Yana faɗin haka sallallahu alaihi wasallam sai ga wannan sai ya ciro takalmi, shi ma da ya adana ya dawo da su. Annabi ce na'lani min nar. Wani shi ma ya ciro hula ta giya, shi ma ce karan sun min nar, hular wuta. Wannan ya ciro kaza ko tsakiya, ka san tagiya da ake faɗi, tsakiya ne asali sunan da Larabci tsakiya. To da yake ta suke ce masa yake tagiya, ce ai ya sawo tagiya, ya sawo tsakiya, tsawaki ana ji ko. To wannan annabi ya ce kayan wuta. To don Allah ka gaya mun, billahi alaikum, Kai yanzu man da kaje ka sha, kuɗin da kaje ka biya na mai ganima ne da shi kuka aka raba zama kayan mutum naka ne zallan naka kuɗi kawai. Ka ga min babu aula kenan ko? To da ire-iren wannan masu tauye mudu, masu duk irin wannan ciwaciwa su ce ai ba komai. To gaskiya da za mu yi azumin wannan da za mu yi mamaki. Imam Muslim har yanzu ya rawaito mana hadisi mai munasaba da wannan da nake cewa in mun yi azumi na cin haramun Allah zai yaye, ga dogaro na da hadisin Muslim shi ma yana ce inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah ta'ala amara mu'mina bima amara bi al-mursalin. Qala ta'ala ya rajamu ya rasul kullu wa ta'ala salihan wa qala ta'ala ya rajamu kullu wa ta'ala razaqnakum. Da annabi ya faɗi wannan ayat sai ce summa zakara rajula yutilu safara ash'asa akbara, haka ne, ya muddu yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab ya rab. Alhali wa mat'am, wannan wancan wawul hali, wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa malbasu haram wa gudiya, tun yana jariri kenan, tun nonon uwa, wa gudiya bil haram. Annabi ke tambaya jama'a da Allah wajen wa muka ji Allah da karɓa addu'a, ka ce mu wajen manzo Allah ko ba wurin sa muka ji ba? To shi da kansa ke mamaki irin wannan mai addu'an fa anna yustajabu lahu, ta ina ma Allah zai karɓa maka? Ka ga mu waye zai iya mata ina Allah zai karɓa masa. To yawanci addu'o'in mu kenan. Kaga ya faɗi mutum mai kura mai dauda, kaga yana kama da ana ganewa? To wannan yana nuna mana jama'a wato haɗarin abin nan, wannan kenan haɗarin mutum ya ci kayan wani ko ya cuci wani kenan. Da za mu yi wannan wallahi Allah ina la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru. To da mun an samu taghyir daga wurin mu ko ba mu yi addu'a ba, Allah zai ɗauke canja mana. Ba canji muke so ba, mu canza daga halayen mu canza, wallahi Allah zai canza. Amma Allah duk addu'a da muka yi la yughayyiru ma biqawmin bai ce ta yi kullaha asalin ta addu'a ba, hatta yughayyiru. Ina la yughayyiru ma biqawmin bai ce hatta yad'ullaha ba, sai sun yi addu'a, asalin hatta yughayyiru, da sun gayyara Allah zai gayyara ko ba addu'a. To kaga wannan ya tabbata kitabul musulmi cewa Allah da zai canja mana mun wannan azumi. Da haka Allah annabi ya faɗi ash'as akbar wuri a hadisi da wannan na Muslim da hadisin Bara'u bin Malik, dukkan su kamannin su ɗaya, sun yi kura sun yi dauda. Ga wani mai kura mai dauda, amma annabi ya ce Allah ba zai karɓi addu'a sa. Me dalili? Saboda wa mat'amu haramu wa wasu haramu wa mashabu haramu wa wasu haramu wa guziya bil haramin ba tun wataƙila tun sadakin jatumar ma kuɗin cuwa-cuwa ne. Shi ko bambancin kuɗin sadaki da kuɗin da ba na sadaki ba, shuka aka yi. Ba yadda za a yi kuɗin cuwa-cuwa da shi aka biya sadaki ba biya ba mai sukune sukune mutane ya kawo daji. Zai wahala ko akalla bai jarumta ba zai zama informa. Kazan da na farko da za ka yi amarya ya zama zallan halal ne, amma in ma akwai ciko to lalle za ka ciko cikin yaya ba. Saboda Allah baya ɗauko gangan jiki daga sama ya halicci mutum. A'a, hadisi Ibn Mas'ud ya gaya mana billah billah, inna adakum la yujma'u khalqu fi batni ummi 40 yawman nutfatan ko har zuwa ƙarshe. Kaga daga jikinka za a samu halal ko haram sai a kera yaro. To kaga wannan ashasa akbar Allah bai karɓi addu'a nan. Akwai wani ashasa akbar kuma shi baya ma addu'a tsakaninsa da Allah ba kuma. Barau dan Malik haka ne ya zo ana ji an ce wai ko ‘yar uwarsa ce ta cire wata haƙori za a rama, ana ji sai aka rasa ya za a yi, sai ta zo na wallahi ba za cire ruwa na haƙori ba, sai ta ga aya ya sauka wa sinna bisinni tana zuwa wanda aka ce sai ta ce ta yafe, sai annabi ce rubba zi imraini ash'as akbar la yuqawi, a wata riwaya ma madfu'un bil abwab ko madfu'un bil abwab, in ya zo ko ba ture shi ake ma a ce nan ba wajen shigan ku ba ne. Mayafi biyu mallaka daga ɗaura sai ne ba yayi dauda yayi kura, amma shi tsakaninsa da Allah rantsuwa ne ba addu'a.
Wato in ya rantse wa Allah, sai Allah ya cika masa rantsuwa. Ya ce a cikin su akwai Barau dan Malik. Jama'a, da aka ji yaƙin Farisa, sahabbai ana zuwa yaki su ga kafirai akan doki, wannan kan giwa ya zo, kuma sun kewaye garuruwansu da gano, suna jefo musu wuta ta dalma, suna kona su. Me ya mafita? Kawai sai sayyidina sai suka ga Barau, Barau, ba kai ne annabi ya ce tsakaninka da Allah rantsuwa ba ne, ka bari ana ta kashe mu? Aksim ala rabbik, rantse ma, ka rantse Ubangijinka. Ba su ce ka roƙi Allah ba, rantse ma. Haka kuke so ya ce Allah gore mana kafin su kankace mai an yi nasara. To wannan kenan, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara albarka. Dama shi ya riga sanya albarka. Allah ya cimma, ya sa a cimma manufan da aka gina masallaci da makarantar dalilin sa wajen shiryarwa da renon yara da karatun Qur'ani da kiyamun laili da ibada da sallar tarawih na azumi. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu yi rufi, za mu tsaya daga nan insha Allah. Kuma muna taya shi Sheikh Balarabe Isa murna da wannan katafaren masallaci kuma zawiya da aka gina mana. Allah ya sa.